Assalamu alaikum warahmatullah. A yau a sabon bidiyo, a yau zan nuna mana yadda za ka bi ka kulle WhatsApp ɗinka ba tare da wani application ba, ka sa shi a security ba tare da wani application ba, ruwanka da application. Da fara za ka shiga WhatsApp ɗinka. Amma idan kai baƙo ne a wannan channel, ina roƙo daga danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Yanzu bayan ka shiga WhatsApp, tabbatar da cewa WhatsApp ɗin da za ka amfani da shi ya zamanto WhatsApp GB ko OG da sauransu. Amma idan wancan ne normal ba bai da shi wannan setting, sai ka shiga layuka guda uku. Gashi nan na sa OG setting, na OG ne. Ok, sai ka shiga OG setting ɗin nan. Bayan ka shiga OG setting, zai baka layi. Gashi na farko inda an sa privacy and security, wannan alaman key ne, ka taɓe shi. Ok, sai ka je inda an ka sa WhatsApp lock, sai ka kunna shi. Kasancewa idan zaka sa schéma ne wanda ake cewa pattern ko pin ko code haka, sai yanzu bari mu sa schéma. Idan kana son ka sa schéma, sai ka taɓi nan, sai ka zo nan ka sa scheman da kake so. Idan kuma kana son ka sa code ne, ka taɓi code ɗin, sai ka zo nan ka sa code ɗin da kake so. Yanzu bari mu sa schéma dan saboda nuna muke. Yanzu bari mu sa schéma. Yanzu mun sa schéma, gashi nan. Yanzu mun sa schéma. Yanzu sai ka fito, koma cikin WhatsApp ɗinka. Yanzu ka gani, za ka yi ka sa, za ka sa, za ka sa kenan. Ko mutum ya ɗauka ma waya ne, ba zai iya ga sirrinka ba cikin WhatsApp. Yanzu bari mu sa yadda muka sa kenan, haka muka sa ko. Yanzu kawai zai wuce. Da idan za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, sai ka sa wannan security sannan zai wuce, ba ruwanka da wani application. WhatsApp ne yake zuwa da wannan nashi kenan, amma OG ko GB. Idan bidiyon mu ya burga ka, ka danna like domin sha ƙara mana ƙarfin gwiwa. Nan nake ce muku wassalam.